Irin ci gaba aka samu dangane da wannan gyara da aka yi, kamar ɓangaren wajen go-slow na abin hawa da ake samu yanzu, ku masu adaidaita, wani irin farin ciki za ka yi da kuma alfahari da wannan katafaren aiki wanda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya kammala?
Eh to, gaskiya alhamdulillah, dai da zan ce ita wannan gada dama gada gado ce. Ko mun gode wa Allah da ya hawo kuma ya ƙara kulawa da ita. Bacin wannan aiki muna ƙara kiran shi ko kuma muna ƙara jan hankali zuwa ga duk wani ayyuka da ya san mai girma tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bari ya ƙarasa, muna kira dan girman Allah ya bibi ayyukan nan ya ƙarasa. Da haka gwamnatin da ta wuce akwai ayyuka da dama wanda ya kamata a ce sun ƙarasa ko kuma a ce sun taɓa, amma suka yi biris, suka yi abubuwan da suka ga dama. Haka muna godiya da wannan gwamnatin da take bibiyar ayyuka na sabuntawa ko kuma a canja kala ko a dai wani abin da ya kamata.
Wani fatan alkhairi za ka wa mai girma gwamna?
Ai mu fatan alheri ɗaya muke mai girma gwamna, idan ya gama kuɗin nan ya ƙara yin takwas, daga nan kuma Allah ya kawo matsayi na gaba.
Wannan gada da muka ga an gyara, matuƙa an san kai kai ka, to kuma gashi Allah ya kawo ka lokacin da za ka daɗa gyara wannan gada taka. Wannan gada, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya tabbatar maka da nasara a wannan kotu dan nabi rahmati, dan nabi taubati, domin asibitutuwa da ake shiga ake karɓar magani kyauta ba tare da biyan kuɗin kowa ba. Kuɗi ne na san na al'umma, kuma al'ummar nan suna bunƙasa abinci kuma suna taimakon su. Wannan magani yana taimakon su 100%. Allah ya daɗa dafa maka, Allah ya daɗa ɗora ka akan maƙiyanka. Allah dan nabi rahmatu, wannan abu da ka ɗauko na niyya, Allah ya tabbatar maka da shi da alkhairi. Allah kuma ya baka nasara da ninjaye a cikin wannan abu.